Abin habi har kana iya gane wani mutum akwai wani abu a cikin zuciyarsa. Ɗan sarki, bari in ƙara maka wani abu. Ni Tijjani Abdullahi Asase yaron Rarara ne, ni yaron Dauda Adamu Kahutu Rarara ne. Duk inda na shiga ina alfahari da haka, ni yaronsa ne. Na mutuwa ma yaronsa ne ni, ko ka zagen ko kar ka zagen, ko ka faɗa ko kar ka faɗa. Kai siyasa, ɗan siyasa, duk ɗan siyasan da ike Najeriya, idan na je gurinsa na ce ibani wani abu, idan baya ƙaunar Rarara kai ya ban, idan baya son sa kai ya mun, idan na zo ikalle ni ya ce mayaudari ne, fita tafi. Abin da nake samu gurin mai gidana ya ishe ni, ba sai na je gurin kowa ba. In dai shi ɗin yana raye ya isa. Kuma na gaya maka ka sani, ɗan sarki Kilishi, duk yaron Dauda Adamu Kahutu Rarara, in dai Dauda ya yadda kai a ƙarƙashinsa kake yaronsa ne, wallahi kana da gida, kana da mota, an baka gida, an baka mota. Idan ba za ka iya riƙe mota ba, an baka mota, an baka gida. Idan ba za ka iya riƙe gida, za ka iya riƙe mota, an baka mota. Ko mace ko namiji, in dai wannan yaronsa ne, aƙalla a ƙasar mun fi 400 banda abokan arziki. Me competition na mota? Menene aka yi competition na mota? Ga halin da masana'antar fim take ciki, ga halin da mu 'yan fim ɗin, ga yanayin yunwa da talauci da yake damu. A rayuwa ta duniya competition za a yi kamar rigimar da aka yi tsakanin Abdul Ahmad da Dauda Adamu Kahutu Rarara. Wannan ya ba wancan mota, wannan ma ya ba wancan mota, wannan ya ba wannan gida, wannan ma ya ba wannan gida. Wannan ya zo ya raba shinkafa, wancan ma ya raba shinkafa. Wannan ya raba kaza, wannan ma ya raba kaza. Wannan shine competition, shine wanda za a taimaki mutane. Ni an yi interview da ni ma, aka ce tsakanin Dauda Adamu Kahutu Rarara da Abdul Ahmad ba a shiri. Nace in Allah da ba za su shirya ba, saboda ana samun alheri da su. Wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Ana son mai gida, mai gida kamar Adamu Dauda Kahutu Rarara. Ana son mai gida kamar Abdul Ahmad. Yau Allah ya ji kan Adam A. Zango, ba dan ya mutu ba. Duk mutum, duk yaransa ƙarya yake ice bai taimake shi ba. Babu wani mutum da zai zauna a ƙarƙashi, ya zauna a ƙarƙashin sa, ya rayu a ƙarƙashin sa, bai taimake shi ba. Idan ya samu arziki, wallahi yaransa suna cikin arziki. Idan ba shi da shi, ba shi da shi. Sannan yau kwaman yaron nan, gashi ga yaron nan Nuhu Abdullahi, shi nasa salon ma ba irin na kowa ba ne. Rayuwar wannan yaron ɗan halak ne, ba ruwansa da wannan ɗan PDP ne, wannan ɗan Kwankwasiya ne, wannan ɗan kaza ne. Idan alheri ya tashi, kowa yake yi wa. Babba, yaro, dattijo, komai komai. Kaga kyautarsa ta zo lokacin da kake da buƙata, ka ji kamar ka kuka. Kuma wakili ne na yan fim. Amma na ana wani competition, wai wani yayi mota miliyan 100 kaza, miliyan 100 kaza, miliyan 100 kaza ɗinka ta banza, miliyan 100 ka rinka ta hofi, yan uwanka suna cikin yunwa da fatara da talauci, babu taimakekeniya. Gaskiya ne a faɗa. Yau a rayuwa ta duniya akwai kwaman MC Malam Ibrahim Sharikan. Duk mutumin da ya aiki da shi, duk mutumin da ya aiki da shi bai taɓa yin aiki da shi hakinsa bai fita ba. Har laƙabi ake masa da shi mai cash, shi ba ma je kaka da ba transfer. Akwai irin waɗanda in dai sun samu, yaransu sun samu. Ka je ka kalli yaransu. Gashi a matuɗin, ka je ka yi aiki da Abubakar Bashir mai shadda. Ƙarya kake ka ce an zalunce ka ko an cuci hakkinka ko kuma an cutar da kai a cikin wannan abu. Babu. Dauda Adamu Kahutu Rarara ya raba wa mutane alkhairi daga kan garinsu. Yau gashi nan tun ana yin rabo a Kahutu, yanzu har rabo ya tafi Guru, shi ma can rabawa ake yi. Ni Tijjani Abdullahi Asase da azumi sai da aka bani shinkafa mota mota guda, pickup da kuɗi wajen miliyan 4 na raba wa mutane buhun shinkafa da 40,000 40,000. Kuma da rabon wa Dauda Adamu Kahutu Rarara. To idan har da gaske ne dan sarki Kilishi, idan mutum yana son ya koyi mu ibirge mu, ka yi koyi, ba fashion kawai ake koyi ba.
Ba wai fashion kawai ake koyi ba, a yi koyi da alkhairi. Wane wane yaro na ne yana cikin buƙata, ka taimake shi. Wane ƙanina ne yana cikin buƙata, ka taimake shi. Wane a masana'antar fim mai ƙaramin ƙarfi ne, a taimake shi. Mutane nawa? Ga Amina Awaisu ga nan ba shi da lafiya, yana cikin wani yanayi, neman taimako ike. In ba bidiyo ake masa ba, babu uban da zai taimake shi. Yau in kana neman taimako a masana'antar fim, in dai ba bidiyo ake maka ba, in dai ba tona ma asiri ake ba, ba uban da zai taimake ka. Akan me ba za ka riƙe mai gidanka ba? Dole ka riƙe mai gidanka, shi zai taimake ka. Ka gane? Shi in ka riƙe mai gidanka, shi zai taimake ka. Yau ko kuɗi aka samu daga sama, raba miliyan kaza, miliyan kaza, miliyan, in baka da mai gida, ba uban da zai baka ko sisi. Sai kana da wakili sannan zaka samu wani abu. Wace irin masana'anta ce wannan? Competition din mota banza, competition din mota wobi. Ko da ni talaka ne, amma dai a rayuwa ta duniya competition na alkhairi shine competition. Ina alfahari da mai gidana, ni yaron Ado Dauda Adamu Kahutu Rarara ne. Ina alfahari da yadda na kasance a yaransa. Ina alfahari saboda ni a gidanmu ba yunwa, ba kishirwa, ba talauci. In ga mutum yana hauka, yana hauka, to alheri ne in yawa zaka gan shi yana kamar dabba yana hauka. Daman zuciya ai tana son abin da yake kyautata mata ne. Idan za ku yi kishi akan alheri, mutane yan uwanmu suna cikin yunwa, ana cikin fatara da talauci a masana'antar fim, ana cikin da tunda har kuna alfahari ku kuna kaza, ana ba ku miliyoyi kaza, ku fito ku taimaki mutane suna cikin yunwa. A competition ana na yi mota, na yi mota, na yi mota. Ka je yau in ka mutu ga inda za ka yi motar. Ya da ta rigima kuma kan gado.